أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 25 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 25 ga watan 6 miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, za mu tashi kitab na 51 yau insha Allah. Kitabu Sha'ari, kitab da zai karantar da mu hukunce-hukuncen gashi a musulunci. Babi na farko shine babu sunnati fi sha'ari, babun sunna da ke kan gashi. Wace irin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi game da yadda mutum namiji zai mu'amalanci gashinsa. Hadisi na farko, wa haddathani an Malik, Imam Malik ya ba da labari, an Abi Bakar bin Nafi'in, daga Abi Bakar bin Nafi'in, an abihi, daga babansa Nafi'. Nafi' shine bawa ga Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana Abdullahi bin Umar, Nafi' ya ce ya samu labari shi kuma daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi ifa'i shawarib. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a sassauta, a rage yawan gashin baki. Wannan gashin da yake fitowa a saman a leɓanka nan, leɓanka na sama, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a rage yawan gashin da ke wajen. Wannan shine fassarar da aka samu Imam Malik ibn Anas yayi wa shi wannan hadisin, cewa abin da yake nufi da ihfa shine yawan gashin da ke wajen a sassauta yawansa. Duk da akwai malaman da suka tafi akan cewa abin da ake da ihfa shine halqu shari'a, ka aske gashin tam gaba ɗaya ka wajen malu. Amma jumhuri sun tafi akan cewa abin da aka fi buƙata shine rage gashin ya zama yayi ƙasa sosai yadda leɓanka wannan na sama zai bayyana. Hakan nan gashin da ke fitowa a ƙasan haɓa nan shi ma akwai wanda yake yin yawa ya hau har kan leɓen da ke ƙasa, to shi ma a sassauta shi a rage shi zama gashin a labanan leɓen zai fito fili na sama da na ƙasa. An ce masa asharib ne, malamai suka ce ashawarib jam'u sharib, shawarib mai sha, jam'u sharib jam'i ne mai sha. An gane? Sharaba yashribu shariban, mai sha. Idan har baka aske gashin bakin naka ba, yana sakowa ya rufe leɓanka. Lokacin da ka sa bakinka a ƙoƙo zaka sha ruwa ko a kofi zaka sha ruwa, kana sha shi ma sai shiga cikin kofin yana sha. Kaga kenan sha yake yi. Shi zaka ce ka rage mai shan ruwan nan. Babu abin da ke riƙe datti a jikin ɗan adam da cututtuka sama da gashi. Idan yanzu baka rage shi, lokacin da ka sa bakinka a kofi zaka sha ruwa, to shi kuma duk wani ƙwayar cuta da duk wani datti da wani ƙazanta da ɗiba, to sai juye ma shi a cikin ruwan, sai ka shanye abinka. To sai shari'a ta ce a'a, ka rage shi yadda ba zai rufe wannan leɓen naka ba, idan kana shan ruwa ba zai dinga shiga ciki ba. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man lam ya'khudh min sharibi falaysa minna. Manzo Allah ya ce wanda bai ciri wani abu daga gashin bakinsa ba, annabi ce bai kan karantarwa ta akan wannan sunna ta rage gashin baki. A wannan hadisin na cewa wanda bai rage gashin bakin shi bai tare da ni kan wannan sunna, min tabi'idiyya malamai suka ce wani sashi na gashin bakin kenan ake so ka cire, ba duka ba. Kaga kenan wannan hadisin yana karfafan malaman farko da suke cewa wani sashin gashin bakin ake so ka cire, ba wai ka yi malu tankwalma gashin bakin ba. A Gadatu Muhammad Sa'id mai littafin Sirrin Nisa ta ce akwai wani baiwa, akwai wani hikima na Allah madaukin sarki a jikin ɗan adam. Duk inda ka gashi ya tare da yawa a jikin ɗan adam, Ubangiji na gaya mai nuna maka cewa wannan waje akwai jijiyoyi da yawa ne, sannan akwai ayyuka da yawa ne da wannan wajen yake yi a jikinka.
Sai kanka da yake ba inda ya kai kanka yawan jijiyoyi a jikinka, ba inda ya kai kanka yawan jijiyoyi, to sai gashi a wajen saboda a dinga samun gudanuwar jini sosai sosai a wajen. Hakan nan ba gashin bakinka, bakinka yana ayyuka da yawa. Hakan nan haɓarka akwai jijiyoyi da yawa da suka giggitta a wajen, to shi yasa sai gashi yake fita a wajen don ya zama ana samun a flow na jini, ana samun gudanuwar jini. Kuma sannan akwai abubuwa very sensitive, akwai abubuwa da saƙonni suke isarwa zuwa ga jiki. Hakan nan mararka, hakan nan ƙirjinka, hakan nan duk inda ka san dai akwai saƙo da yake gudana, jini na gudana sosai a wannan wajen, kuma akwai saƙon da ke gudana da yawa a wannan wajen. Cikin taimakon Allah sai ka samu Allah ya ajiye gashi a wajen, saboda gashi yana ba da kariya ma wannan wajen, saboda abubuwa kada su dinga samun wannan gabar kai tsaye. Yanzu da ba dan gashin nan ba, akwai wanda zai dinga samun fata kai tsaye, ko inda ba da wannan gashin ba, akwai wanda zai dinga samun haɓa kai tsaye. Idanka in ba dan wannan gashi, akwai wanda in ya taho zai dinga faɗawa cikin idan kai tsaye. To nan akwai jijiyoyi da yawa da suke isar da sako zuwa ga ganinka, suke isar da sako daga gani zuwa kwakwalwarka. To sai Allah ya ajiye gashi a wajen so ya dinga ba wajen kariya ta musamman. A sannan wanda yake tabbatar kaga da cewa shi gashin bakin rage shi ake yi. Akwai riwayar Tirmizi daga Ibn Abbasin yake shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya kasance yana sassauta gashin bakin shi ne, manzala ragewa yake yi ba askewa yake malutan kwalba. Akwai riwayar Abi Dawud daga Mughira ibn Shu'ba yake cewa na baƙunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan na ji wa sallallahu alaihi wasallam ziyara, sai zanto gashin bakina ya ɗan yi yawa hakan nan har ya sako ya rufe leɓe na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rage shi tsawon ashwaki. A ruwayar Baihaqi yake yadda manzo Allah ya rage min gashin baki na tsawon ashwaki shine Annabi ya aika ya ce aje a kawo masa ashwaki. Aka kama manzo Allah ashwaki, ya ce a kawo masa almakashi. Aka kama manzo Allah almakashi, Annabi sai ya daura aswakin akan leɓe na na sama. Abin da ya hau kan wannan asuwakin da manzo Allah daura akan leɓe na na sama, Annabi sai ya bi kan wannan gashin gaba ɗaya aske. Da manzo Allah ya sauke gashin bakin sai ya zama gashin gaba ɗaya ya tsaya iya saman leɓen ne kawai. Mun gane kuwa? Haka ake aske gashin baki, da asuwaki ake aunawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune cikin sahabbai, kawai sai hango wani mutumi gashin bakinsa yayi yawa har ya rufe masa leɓensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce kai zo mana. Annabi sai ya kira shi. Annabi ya ce ku je ku kawo min aswaki, ku kawo min kuma almakashi. Aka kawo manzo Allah aswaki da almakashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya daura masa ashwakin akan leɓensa na sama, sannan manzo Allah ya aske masa gashin bakin da ya ɗoro akan wannan aswakin. Akwai ruwar Tabarani da Baihaqi daga Sharhabil ibn Muslim al-Khawlani yake cewa na ga sahabban mu sallallahu alaihi wasallam kusan guda biyar, gaba ɗayan su in za su aske gashin bakin su ragewa suke yi daren inda gashin zai tsaya a saman tsagun leɓenka na sama ɗin nan. Yace daga shi akwai Abu Umama al-Bahili, da Miqdam ibn Ma'ad Yakrib, da kuma Utba ibn Hawl sulami da Al-Hajjaj ibn Amir al-Thumali, da Abdullah ibn Busrin. Yace wayannan sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya na ga abin da suke shine sukan dan rage gashin bakin su ne, ba sa aske shi tam gaba ɗaya. A Tabarani da Baihaqi sun rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Abi Rafi' yake cewa na ga Abu Sa'id al-Khudri da Jabir ibn Abdullahi da Abdullahi ibn Umara da kuma Rafi ibn Khadijin da Abu Sa'id da Abu Usaid al-Ansari da Sa'id ibn Akwa da Abu Rafi', gaba ɗayan su kuma idan suka tashi sai su aske gashin bakin nasu kuma ɗam duka su, ba ragewa suke ba, ba ragewa suke tsawon ashwaki yadda gashi zai yana a su askewa suke tam gaba ɗaya. Wanda yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake ganin cewa tunda an samu sahabbai guda biyar daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna rage gashin baki, su sun fahimci efa da muke magana akan ta, efa'u shawari, efa sun fahimce ta cewa sassautawa ne, wasu kuma sun fahimci efa da cewa askewa ne. Kalma idan ka ɗauki kalmar, malamai suka ce shar'iyyan kalmar ihfa a babin istilahin shari'a, dogaro da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da kuma dogaro da abin da Annabi ya sa na asuwaki ya rage yawan gashin baki, zaka fahimci ihfa a rage yawan gashin baki ne. Amma ita gundarin kalmar ihfa an ka ɗauke ta a lugawiyan, a luga tsantsan larabci, ihfa shine aski. Mun gane sannan? Lugawiyan tsantsan larabci ihfa shine a rage. Amma kuma idan ka dawo istilahin shari'a, saboda abin da manzo Allah yayi da kanshi da wanda yawa sahabbai, zaka cewa sassautawa take karantarwa. To sai malamai suka ce babu cin karo.
Wanda suka fahimci sassautawa sun ɗauki riwayar ihfa da abin da manzo Allah yi. Wanda suka ɗauki da ihfa da nufin askewa sun ɗauki kalmaci a babul luganta tsurarta, da haka duk wanda kai babu laifi. Gashin baki ake nufi, wanda ya aske duka yana da magabata, wanda ya rage yana da magabata. Amma aikin manzon Allah fa shine ragewa. Gaba ta gaba sai manzon Allah ya ce wa ihfa'il liha, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a cika gemu. Shi gemu cika shi ake yi, ba aske shi ake ba. Nana Aisha radiyallahu anha in ta tashi rantsuwa cewa take, na rantse da ubangijin da ya ƙawata maza da ma akan mata da gemu. Ina rantsuwa da ubangijin da ya ƙawata maza akan mata da gemu. Cikar kamalanka namiji, cikanka ado da kawa shine zama kana da gemu. An gano? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum mai gemu. Kai ba ma annabi ba, idan muka koma baya can, Annabi Harun, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, lokacin da labari da suke cewa bayan tafiyar sa ganawa da Allah, mutanen Banu Isra'ilawa sun fara bautan dan baraki. Da ya dawo ya ga abin da gaske ne, da ya fusata ya kama na ce ya ce ibn ya ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Yace ya dan uwana, la ta'khuz bi lihiyati, kada ka kama gemu na, wala bi ra'si, dan ya kama gashin kan shi ya riƙe, ya kama gashin gemu shi ya riƙe, na jin shi ne. Yace la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kada ka kama gemu na, kada ka kama gashin kaina. Kuma shine sunna ba Annabi Ibrahim. Ruwayoyi da yawa da suka sunna cewa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam mutum ne mai gemu ƙwarai da gaske. Da haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam duka suna da gemu. Sai manzo Allah ya ce wa hulika liha, shi kuma gemu a cika shi shine karantarwa. Wasu daga cikin malamai kamar Misal Usaimin ya tafi akan cewa haramun ne taɓa wani abu da gemu. Yace barin gemu wajibi ne. Aka ce me yasa? Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfa'ul liha, manzo Allah umarni ya bayar. Duk lokacin da kuma aka samu umarni to yufidul wujub, wajib shi yake na. Wannan shine ikhtiyar na Ibn Baz, shine ikhtiyar na Salih Usaimin, shine ikhtiyar na Albani, shine ikhtiyar na Fauzan. Diya daga cikin malamai akwai littafi ƙarami da ma aka hada maganganun malamai game da hukuncin barin gemu, suka ce gaba ɗaya wajibi ne. Sannan abin da ake cewa gemu, malamai suka ce shine dukkan abin da yake nan zaƙin haɓaka nan har zuwa abin da ya sako nan da abin da yake gefe, suka ce dukkan dina alaka da gashin nan ana iya shi da ana kiran shi da suna gemu. Albaji a cikin Almuntaka sharhin Muwatta yake cewa shi abin da ya fahimta game da cika gemu, ya ce babu laifi idan gemun ka yayi yawa, ba daga farko ka fara askiya ba. Yace a idan ka kai ka kama kamu ɗaya daga jikin gamu gemu, ka kama gamu kamu ɗaya, ya ce babu laifi idan ka cire ƙasan kamu ɗaya, daga kamu ɗaya zuwa ƙasa, ya ce wannan babu laifi kana. Yace an ji a Zurqani abin nan, inji Imam Al-Baji a cikin sharhin Muwaddasa. An tabaye Malik ibn Anas game da gemu idan yayi tsawo sosai. Abdullahi dan Umar shi gemun safa kamu uku ne, zai kama ɗaya, ya kama biyu, ya kama uku, abin da ya dawo ƙasan nan sai ya aski. Eh, an tambayi Imam Malik game da idan gemu yayi tsawo yayi yawa, ya ce to ara an yi ukhadha minha, ina ganin cewa babu laifin yayi yawa sosai an yi ƙasa, a rage yawan shi ta ƙasa in ya wuce kamu ɗaya ko ya wuce kamu biyu ko ya wuce kamu uku. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab az-Zuhri an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf annahu sami'a Muawiyah ibn Abi Sufyan, ya ce ya ji Muawiya ibn Abi Sufyan amu hajji hajj ama hajja, a shekarar da ya aikin hajjin sa. Malamai suka ce wannan hajjin nashi ya faru shekara ta 57 ne bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya hau kan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacin manzala da ke Madina, ya yi huɗuba mai yalwa, wa huwa alal mimbar, akan me yana zaune yana tsaya kan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa tanawala qissatin min sha'rin Abu Sufyan, sai aga ya ciro wani dan curin gashi, wani dan curin gashi haka nan, dan sira, dan tsirin gashi haka, dan curin gashi dan dogo haka. Yake cewa kanat fi yadi harasi, ya ce wannan gashin na gan shi ne a hannun mai gadi na. Tun lokacin fara samun fadawa, ba fadansa da ke kula da shi, ya ce wannan gashin da kuka gan shi a hannun mai gadi na, sai yake cewa ku kalli wannan gashin, ya karɓa yake nuna wa sahabbai akan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya ahlul Madina, ya ce ya ku mutanen garin Madinar manzon Allah, Aina ulama'ukum, wa ina malamanku suke da ba su faɗa da wannan abun ba? Me yasa ba su taimaka wajen yaƙar wannan abun, wajen inkarin sa ba, da hana mutane da canza shi ba? Me yasa, me ya faru ne na ga mata an ce min suna dasa wannan gashin a kawunan su? Me ya faru nake jin labarin cewa mata suna yin ƙarin gashi? Me ya faru na ji labarin cewa mata suna yin a cuci maza ne? Wata riwaya ta nuna cewa ya shiga gidansa ne ma ya ga wannan gashin a wajen matansa, ya ce wannan fa? Suka ce ai bayan barin ka garin nan ai mata sun riƙe wata al'ada sabuwa, wannan gashin ƙari ake a kai. Ya ce to sami'tu rasulullahi yanha an mithli hadhihi, ya ce na ji manzon Allah yana hani game da dashen gashi, ko a ƙara gashi a kai, ko a cura a cusa gashi ya zama yayi tsawo, a dinga tsammanin gashi mace a hali ba nata ba ne. Wa yaqul, har ma na ji manzon Allah na cewa inna ma halakat, a riwayar Muslim inna ma udhiba, a riwayar Muwatta Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah ya halakar da banu Isra'ilawa. A riwayar Sahih Muslim, Allah sarki ya azabtar da banu Isra'ilawa inattaka hazihi nisa'uhum, lokacin da matayensu suke rikan wannan gashin suke dasawa a kansu, Allah madaukin sarki ya halakar da banu Isra'ilawa gaba ɗayansu. Malamai suka ce me yasa matan suna yi, mazan ba sa hana su? Shi laifin ai wattaqu musibatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Idan wasu suna laifi ba a samu wasu suna hana su ba, mata suna sa a cuci maza, suna da shan gashi, suna sawa a kai, suna dan cusawa, a dan kwarkwara shi a baya, gashin ba nata ba ne, a sa gashin doki, a sa gashin jaki, a sa gashin alfadari, ba a hanawa, a sa gashin roba. In ba a samu malamai suna faɗa suna hanawa ba, Allah madaukin sarki zai fusata. Wasu suna laifi, wasu ba su hana ba, Allah sai ya haɗa al'ummar gaba ɗaya azabtar da su. In musiba ta zo, Allah yana dirka ki mutane duka. Akwai magana da ke cikin Sahihain daga Ibn Musayyib al-Musayyib daga Muawiyah ibn Abi Sufyan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa wannan abun suna zur, cewa wannan abun da mata suke da dasa gashi akai ƙarya ne, yaudara ne, ha'inci ne, zur ne, shi ma zur ne, shaidar zur ne. Saboda za ka yi tsammanin abin kamar da gaske, sai ka gama cika gashi har gadon baya, sai ka yi tsammanin kamar da gaske, shi kamar abin na gaske ne. Daga baya sai ka zo ka gane ashe fa duk ciko ne, duk ciko, duk da doriyo ne. Eh fa na tun a Larabawan ma da akwai da ba su da gashi ai, shi gashi din baiwa ce, a tun a Larabawan ma akwai da babu. Eh to shine ya ce manzo Allah ya sanya mishi suna zur. Har ma malamai da yawa suna ganin cewa ƙara wannan gashin da mata suke a kai yana daga cikin taghyiru khalqillah, wanda shi din ya alƙawari wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, sai na musu umarni wallahi sun dinga canza halittar Allah. Gashin da Allah ya musu daidai daidai ba za su haƙura da shi su jure su gode wa Allah kan wannan ba, sai sun dinga ƙari don su yaudari mutane. To wannan na daga cikin alƙawarin shaiɗan, sai su canza halittar Allah. An gane wannan haramun ne ƙara gashi. A cikin fiqhul ibadat na Musa Usaimin an tambaye shi game da idan miji yana so fa, miji yana so matarsa ta masa, ta sa masa ulu, ta sa masa brazil, ta sa masa dan wani gashin jaki, dan wani gashin shanu, dan wani gashin doki, da dan ƙara, shi yana son abinsa haka. Ikhtiyar na Musa Usaimin, duk da akwai malaman da su suna ganin cewa in dai miji ne yake son abinsa, kuma dama ai ya riga ya san adadin gashin matar tasa ko, da haka a ciki babu wani abu sabo da bai sani ba dama, da haka in ma yana ganin abin gashi nan a baya yana ta yawo har kwankwasanta, shi ya san ba haka ba ne. Eh, wasu malamai sai suke ganin a to in dai ya san ba haka ba ne suna ganin babu laifi. Amma shi Uthaymin ya ce bai yarda ba kawai, ya ce saboda ko da miji ne yake son abin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Gashi Abu Sufyan yake cewa na hana Annabi sallallahu alaihi wasallam an zalik, Annabi ya hana, har ma ya kira shi da suna zur. Kuma musamman matan mu ne yanzu, idan miji yana so, mace ba za ta iya haƙura ta zauna a gida da wannan abun ba. In ta sa mijinta zai sati, to kaga mai yiwa a cikin wannan satin buƙatan fita unguwa zai kama, to ya za a yi da shi kenan? Idan yanzu guda ɗaya ta haƙura ta zauna, mijinta ne kaɗai zai gani, sauran ai ba za su haƙura ba. In sun je gidan biki za su ɗan cire ɗan kwali su dinga haka haka haka. Wasu na ganin kamar da gaske gashi ne, alhali duk ba gashin ba ne. Da aka haƙura da shi, shi yafi dacewa gaskiya. Manzo Allah ya kira shi da suna zur, shine ƙarya ne, abin da suke ƙarya ne. A wata riwaya yake cewa ya je gidansa ne ya ga wani a wani ɗan gashi a hannun matansa, ya ce wannan ba suka ce a matan garin ne suka ɗauko wani sabo, ya ce to manzo Allah ya hana, ƙarya ne. Akwai lokacin da Mu'awiyah ibn Abi Sufyan Yana cikin masallaci yana huɗuban nan. Wasu malamai suka ce shine abin da ya taso da maganar. Sai ya ga wani mutumi ya zo da sanda, a jikin wannan sandar tashi ya ɗan sa gam, sai ya ɗan sa wa sandar gashi. Sai ce, kai, wannan sandar fa da na ka sa mata gashi? Ya ce, eh wallahi kawai ado ne. Sai ce, cire gashi a jikin sandarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan abin da suna zur, ƙarya ne, da haka ka cire. Kaga Muawiya Abu Sufyan, abin Abu Sufyan ba ma a ma jikin ma mutum ba, sanda ma ka sa mata gashi kamar ka danna da cingam ko ka makala da gam ko ka sa wani abu dan ya ado hakan nan, shi ma ya ce a daina, saboda daga wannan yasa mutane ma za su iya farawa, haramun ne. Abu Umar Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar da yake sharhin wannan hadisin sai yake cewa abin da yasa Abu Sufyan, Muawiya ibn Abu, afwan, Abu Sufyan ya hana, Muawiya ibn Abi Sufyan ya hana, Muawiya ibn Abi Sufyan ya hana a sa gashi a jikin sanda, ya ce saboda daga nan abin zai fara burge wasu mata, sai su yi dinga kiyasin su ma su sa gashin a kansu. Da haka idan dai kiyasin abin da asali shi yinsa ba haram ba ne zai iya kai zuwa ga aikata haram, to wannan ƙofar a kulle ta dan kar ta kai zuwa ga aikata haram. Allah ya sa mun gane. Akwai riwayar Abi Huraira da ke cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la'ana alwasila, annabi ya yi tofin alatsi ne mame da shan gashi, da wadda take da shan gashin, da wadda take buje huje buɗe wushiriyarta, da mai aikin hudawar, da mai aske girarta, da wanda ke aikin aske girar, manzo Allah dukkan su ya hada musu tofin alatsi ne, ya ce Allah ya tsine musu albarka. To kaga kenan ke da kika rasa gashin Allah ya tsine miki, mai aikin dasawan Allah ya tsine mata albarka. Wa hadathani an Malik an Ziyad ibn Sa'ad. Imam Malik ya rawaito daga Ziyad ibn Sa'ad an Ibn Shihab az-Zuhri annahu sami'ahu yaqul, cewa Imam Malik ya ji Ibn Shihab az-Zuhri yana cewa sadala Rasulullahi nasiyatu ma sha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki gashinsa akan goshinsa dan wani tsawon lokaci da Allah ya ba shi dama ya saka. Kina manzo Allah ya saki gashinsa haka akan goshinsa. Mutum manzo Allah mutum ne mai gashi ƙwarai da gaske. Gashinsa yana zuwa nan, gashinsa yana zuwa iya kunne, wani lokaci gashinsa ma har kan kafadarsa. Me yasa manzo Allah haka? Saboda Ahlul kitabi haka suke yi. Abin da yasa manzo Allah yayi abin ya bar gashinsa har ya sauka abin, saboda Ahlul kitabi suna yi, saboda suna da baqaya din Ibrahim, suna dan wani guntun abin da suka riska na addinin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. An gane? To da haka Annabi Ibrahim yana sake gashi, kuma sannan manzo Allah yana yi saboda ya dan ja hankalin su dan su dan fahimci kamar ana tare, musulunta su zai sa Qurayshawa su mutun da wayannan suna da littafi a hannunsu, suna da Attaura, suna da Injila. Da haka yadda da addinin manzon Allah zai sa mushrikan garin Makka da ba su littafi a hannunsu su samu nutsuwa da addinin manzon Allah cewa daga Allah ne, su ma su musulunta. Sai manzon Allah yake dan bin su kadan kadan, kamar yadda ma ya bi su sai yake lokacin da yake alƙiblas tana Baitul Maqdis, manzon Allah shi ma sai bautan wata 18 yana kai Baitul Maqdis. Daga baya dai Allah ya ce kai manzon Allah ka juya, kana za ta kalluba waje ka fi sama fala walli qiblatan tardaha. Da haka manzon Allah ya dan bar gashi shi a gaba na dan wasu lokuta su mafarraka. Da manzo Allah daga baya ya ga mutanen fa ba masu musuluntan ba ne, ba masu miƙa wuyan ba ne. Daga nan manzo Allah sai ya raba gashin shi gida biyu kawai, wani gefen a gefen hagu, wani gefen a gefen dama na goshinsa. Ba da zalik bayan da ya bar gashin yana zama akan goshinsa. Wasu malamai suka ce manzo Allah ya rabe gashinsa ne, ya ƙi bar gashin a ƙasa akan goshinsa ne a bayan lokacin da Allah madaukin sarki ya ce ya saba wa Yahuda, khaliful Yahuda wan nasara. Allah ya saka ya ce manzo Allah ka saba wa Yahuda nasara. A farko ba a ce ya saba musu ba, shi yasa yake bin su akan wannan ɗabi'a ta barin gashi a goshi. Amma daga baya da Allah ya ce ka saba wa Yahudawa, ka saba wa Nasarawa, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rabe gashi shi kuma gida biyu. Akwai ruwayar da manzo Allah yake cewa Yahudawa da Nasara ba sa rina gashin su, ku ku dinga rina gashin ku. Al-Qurtubi a shi Al-Mufhim da na faɗa wannan hadisin yana Muslim. Al-Qurtubi a shi Al-Mufhim yake cewa abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rabe gashin sa bai bar shi ya sauka waje ɗaya ba, saboda zai ba wa mutum dama wajen tsaftace gashin da wuri. Idan kaga a rarrabe yake zaka samu dama ka wanke shi, ka taje shi, ka gyara shi, zai fi samun tsafta sama da a ce a cure ki a waje ɗaya hakan nan a sauke. A wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ya halatta ka yi asadil Kuma ya halatta ka yi alfirqa. Kenan ya halatta ka bar gashin ka ya sako goshinka haka, kuma ya halatta ka raba. Saboda a bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabbai da suka ci gaba da barin gashin su yana sakowa goshinan, akwai wanda kuma suka rabe saboda manzo Allah ya raba. Wasu sun ɗauki awwal al'amri, al'amarin farko da manzo Allah ya shine sake gashin ya sauka akan goshinsa, al'amari na baya kuma shine rabe gashin ya zama ya raba akan goshinsa gida biyu. Da haka sai malamai suka ce babu laifi in ka sake ma fa biha wa ni'mat, shine al'amarin farko, idan ka raba kuma shine al'amarin ƙarshe. Amma malamai sun firin jayar da ka raba ya fi so da manzo Allah ya ce a saba wa Yahudawa dan barin gashin al'adar Yahudawa ne. To muka yanzu wani gashin ma za mu saki ne? Ba to wani gashi za mu saki? Musa gashi ma akwai matan ma tukuna ba samu gashin da ma za su sake ballanta na mazan ma. Eh ba to shine akwai riwayar dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauke gashin sa, mushrikai sai suke rabe nasu. Ahlul kitab suna saki gashin su, manzo Allah sai su ya dinga tarayya da Ahlul kitabi a nan saboda su suna littafi daga sama, su mushrikai rabawa suke. Yau Ahlul kitabi saukewa suke, manzo Allah sai su to bari ba Ahlul kitabi dan su suna littafi daga sama, ko wannan zai sa su dan hankalin su ya dan jawo zuwa ga ni su karɓa addini na. Daga baya kuma manzo Allah sai gari masu karɓa addinin ba ne, kawai sai ya ci gaba da rabe gashin sa. Qala malikun, man malik cewa laysa ala rajuli yanzu ila sha'ari imra'ati ibnihi aw sha'ari ummi imra'atihi ba'su. Babu laifi ga mutum ya kalli gashin matar ɗansa, babu laifi ko mutum ya kalli gashin uwar matarsa, saboda sha'awa zaka ja wajen inda kai ba fasiki ba ne. Uba ne yana da ɗa, ɗansa ya yi aure, idan matar ɗansa ta buɗe gashinta to babu laifi baban ya kalla. Wannan ba tsaraici ba ne tsakanin, saboda ai haramun ne ka auri matar ɗanka. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, da kuma mata da suka halatta ga ƴaƴanku na cikinku, wannan ba za ka aure ta ba har abada, da haka muharramar ka ce. Hakan nan mamar matarka, uwarta, an gane ai da Allah ya jiro wala tankiyu ma naka abawa kuma nisa illa ino aw ma qaino kana fayashatan wa saw maqtan wa sa'a sabil hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ummahatukum allati azanakum wa akhawatukum wa ummahatu nisaikum. Hakan na haramun ne ka auri matar uwar matarka. To in dai ba za ka auri uwar matarka ba, tsakaninka kenan da ita babu sha'awa ai. In dai mutum ba cikakken fasiki ba ne, in cikakken fasiki ne wannan zai sha'awan uwar matarsa. Eh, akwai wanda ta min sako daga Gombe bara take ce min ta kama uwarta da mijinta suna fasikanci. Ta ce malam ban gaya wa kowa ba sai kai kaɗai, saboda ban san ta ina zan fara ma gaya mutane ba. Haihuwa ta yi fa, uwar na Jos, sai ta haihu yarinyar ta tana aure a Gombe. To sai haihuwan fara ba ana zuwa a yarinya dan zaman bakwai arba'in waya, to sai ta dan zauna da yarta haka, don su zauna. To ta ce uwar ta amma ta ma fi ta kyan gani gaskiya. Na'am. Me na'am din? Eh? A me na'am din? Tana da kyan jiki sosai fa, mace mai kyan jiki, tace yar tana da ƙaramin ruwa sosai. Eh, ba idan ta ce malam maganar Allah za a yi, in aka ajiye mutum ni, aka ajiye masa uwata, uwata zai ɗauka. Don kuma ta cip cip haka Allah ya yi ta. Ka sa akwai mutane da jikinsu yake da kyau ai, jikinsu bai lalacewa sosai. To haka Allah madaukin sarki ya yi ta. To ta zo ta a daren farko kawai ta tashi, ta san sun kwanta da uwarta a ɗaki ɗaya. Ta tashi za ta ɗan kama ruwa, sai ta ga ba mamata ɗin. Sai ta ce a to ko tana ban ɗaki. Ta je ban ɗaki ta kasa kunne ta ji ɗan motsin ruwa haka, ta ji shiru. Ta ɗan gwasa haka ta ji shiru, ta ce a to ba ta ɗaki na? Ba ta ban ɗaki? To tana ina kuma? Ta haska ƙofa, ta ƙofa a kulle da kwaɗo, irin ta ce ana kulle ƙofa da kwaɗo. To dama ɗaki biyu, daga ɗakin da sai ɗakin mijinta. Kawai sai ta je ɗakin mijinta haska. Sai ta same su a wani yanayi da bai kamata a gani ba. Kawai da ta haska ta gansu a wani yanayin, kawai sai ta koma ɗakinta. Ta ce kwana ta tana kuka. Sai mijin ya zo yana ba ta haƙuri. Uwar kan ta kasa fitowa a ɗakin kwartan. To uwa ta fito da cewa ita ne. Ka San Allah, da safe ƙarfe 6 asuba ina buɗe WhatsApp ɗina na samu saƙon, tace, "Malam, ga abin da ya faru a daren ta ina ɗin yanzu mama ta kasa zuwa ma ɗaki na. Wace shawara zaka bani?" Baba, sai dan Kano, shawara zaka bata? Bari mu ji mutanen da. To sai ayi ya.
Ba wani gyara da za a iya yi.
Eh, me shawarar ka?
Sai haƙuri. Ya faru ai.
Mutanen da ma Nura, kai wace shawara zaka bayar?
Ce ba ɗauki magana. Kawai za ta yi haƙuri.
Suka da uwar
So take ta kashe auren.
Eh, shine suka da zama da ita da uwarta da kwartan uwarta.
Kawai ai za ta fita da Ai nata ya ƙare ta.
Eh, haka ne. Eh.
Ita ma tana da kunya ba za ta sake dawowa.
Sai dai ta
Na'am, ku kuna baya goyon bayan ta cigaba da zama a gidanta?
A
Musa fa.
Red card kawai za a.
Musa, aiki sojoji. Kaga aiki sojoji ba? Ai wadu, ko musu da zafi su ai. Musa. Ewa. No way. Allah. Kai ya sa. Baba kira.
Wannan.
Na'am.
Ita matar da ta kama mijin.
Eh, da mamatta.
A'a, wani ne abin da daban.
Oh, wani case ne?
Eh, wani ke.
Na'am.
To, a'a, mijin ne ya kama matarsa da farko.
Okay, to.
Da ya kama su ya gansu sai ya zauna ya magana. Ana nan ana ana sai magana.
Eh.
Abin ya dame ta.
Na'am.
Da je gidansu. Zuwa ya yi ya faɗi ba sai ne faɗa.
Allah sarki.
Aka yi aka sai ita da kanta sai magana.
Ta ba da labarin abin da ta yi.
Ta haƙuri.
To yanzu bari mu ji kaulul jumhur. To ku jumhuri kuna bayan fitowar sojoji. Sojoji, kana tare da sojoji. Waye suke tare da su ba su kira? Kai kana tare da su waye? Baba su kira. Kai ba? Duk wanda suke tare da su ba su kira su daga hannu mu gani. To ga su ba su kira su daga hannu mu gani. Bari mu voting. Mu ga waye zai ci. To yanzu ku kenan akwai muzabzabina a nan kuma muzabzabina? A wanda ba su daga hannu akwai muzabzabina? Baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa. Kinan sauran kuna tare da sojoji? Na'am. Na'am?
Maganar da nake na gaba maslahar da ta yi da a yawan mutum ƙarfi a riƙe kallonci da a riƙe
Eh. Eh, shi wato ba shari'a dan wai ka kama mutum na zina. Ai zina ne ba auren ta yi ba. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam yana da fahimtar cewa shi a fahimtarsa, kuma shine fahimtar Hanbaliya yawancin su a cikin littafin sa Al-Furu, cewa in aka kama uba yayi zina da uwar mata, to da Allah ya ce ba za ka auri yarta ban ka auri uwa, ya ce to su suna ga zina ma tana haramtar da ka ci gaba da zama, ka ci gaba ka auri yar mace. Yadda ai auren aka ce aure, mafi ƙolo abin da ake cin ma gidan aure shine ai saduwa, kuma shi ba ne shine highest ai. To sai suka ce tunda shine mafi ƙololuwa, idan mutum yayi zina da uwar yarinya to ya haramta ya auri yarta. Hanbaliya suna da Ibn Rajab ya kawo wannan magana a cikin Jami'ul Wal Hikam, ka fahimce ni? Amma jumhuri suna ganin a'a, Allah madaukin sarki ba zina ya kira ba, dan zina wani abu ne na sabo ai, wata hanya ce haramtacciya. Allah cewa yi annikahu aure halattacciyar hanya ce idan ta faru take haramtar da halattacciyar hanya. Har ma jumhuri suna cewa haram ba ta haramtar da halal. Ka gane karatun? Zinan ai haramci. To ya abin da yake haram zai haramtar da abin da halal ne aure? Ka fahimta? Da haka jumhur sai suke ganin cewa idan dai zina kai da uwarta kana yi auren yarta. To yanzu kaga a nan shi zina yayi da uwarta yana da auren yarta. Ka fahimta? Amma a kama kan mutum yana da auren uwa ya zina da ya, wannan ai wani abu ne rampant, ai wani abu ne ai ma'ruf wannan jiddan sosai ma. Musamman ma agula. Idan mutum ya zo gida da agula ba yarsa ba, mace zo gida da agula ba yarta, wannan samu mutum yana takan agola. Wannan wani abu ne da yawa mata sun sha kama mazajen su da irin wannan. Shi sa kake ganin wata mata daga ita ta dan fara girma kaɗan sai ta ce kuma hannun ubanki. Musamman ta ga mutumin fasiki ne ba mutumin ƙwarai ba, yana dan shinshinawa kaɗan kaɗan, to sai ta kore ta. Ta min daidai. Eh fa. Mu je?
Baka yanka shari'a ba.
Ana yanka shari'a. Ai fatawa ta yanka shari'a ai. Yanzu kana so in ce qaulur raji a auren su yana nan fa. Ai shi yasa magana da ne cewa haram bata haramtar da halal. Ka gano? Sannan a babin aure, auren su yana nan, ba abin da taba aure dan an kama uwa tana zina da sirki ba, auren su da auren yarta bai lalace ba tukunna. Halal ne. Yawa da mijin wato yanzu kuma wannan ababin shari'a za a musu arrajimu, za a jefe su saboda sun yi zina. Eh, ka zuba to soji na akwai zafi dama. Masa wato soji red card ya ce tun yaushe. Wa da sai an Malik shi ya ce red card kenan mata ka ta zauna. Eh, kar ta zauna tunda a ta samu mijinta yana takan uwarta, kenan kar ta zauna ko ta sake ta fita a gidan mijin. Eh, Musa baba su ce laifin uwar ne da ta yarda. An Malik an Nafi an Abdullahi ibn Umar annahu kana yakrahu al-iqsa'i. Abdullahi dan Umar, sahabin man sallallahu alaihi wasallam, yana kyamar dandaka. Ra'ayi dandatsa am dandaka. Manura wani ne Hausan? Dandaka ne ko dandatsa? Na? Eh, ka ne ba tsa ba? Dandaka.
Amma ya danganci Hausa, kasan Hausa ana ce wasu.
To yanzu kai a wani babi zaka shiga magana Hausawa?
Ake faɗa ba.
Oh.
Wani ma ba abu mamaki ba ne.
Eh.
Za su iya Gyara ta, eh.
Dandatsa. Eh, da haka Abdullahi dan Umar ya kyamaci haka, shine a sa marinan mutum a fasa. La ilaha illallah. Ko a sa marinan dabba a fasa. An hana. Na'am. Ba fasa ake ba? Oh, ya ake?
Wani abu da ake sa a tsakanin kayan maraina, jijiyar da ake duka.
Okay, DJ ake duka? Okay.
Jijiya da ta
Oh, jijiyar da take kawo jini cikin marinan. Oh, to.
Zamani ya zo da akwai wani abu ba ake sa sai a An aka matse jijiyar shi sai yake.
Eh, a matse. Okay. A babin layi, a babin dabba. Eh, ƙwarai da gaske. A sharhin risala. Akwai sharhin risala babba mai juz'i 5, na manta sunan shi. Shi malamin ya rinjayar da a babin dabba ya halatta a yi, saboda ta dabba ai abin nan ghayatu khalqiha, ƙololuwan halittarta, ƙololuwan halittar shi dan a ci namanta. An gane? Ƙololuwan manufar halittarta shine a ci namanta. An gane? Waye zai bani wannan ayar? Abin nan jami'an abin nan mun sanya muku abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya zama arziki gare ku. Wannan ayan muna mun sanya muku abin da yake cikin ban ƙasa, abin nan gaba ɗaya arziki ne gare ku. Ba shi ba, ba awalam yaru ila ma khalaqa Allahu min shay'in tafayyu zilalu, ba shi ba. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawa huwa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa. Ba wannan nake nema ba, akwai da nake nema da Allah yake cewa gaba ɗaya abin da yake ban ƙasa arziki ne gare ku, ku ci ku more. Eh, na hali ne? To a tuno min dai. To wanda yasa malamai suka ce to tunda haka ne dan jin daɗin dan adam ne kenan babu laifi ai dan dai na za a samu moran nama. To amma akwai wasu malamai da suke ganin cewa an haramta masa wani abu na morewa da Ubangiji ya bashi dama. Sannan kuma suka ce da aka buɗe wannan ƙofar za a samu matsalar da yau da gobe akwai tsan da za su yanki. Idan yanzu misali aka ce ga nan bunsuraye, me jam'in bunsuraye? Jam'in bunsuru. Na'am? A jam'in bunsuru. Bunsurai? Yawwa. To idan aka bi wannan hanyar za a samu tsin zai iya yankewa. Idan misali guda 20 ne a ƙauye kuma duka an musu wannan natsar, to kaga kenan ba za a dinga samun production ba. To yana iya kaiwa zuwa ga yankewa. Wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa huwa yaqulu fihi, Abdullahi dan Umar yana cewa fihi tamamul khalqi. Shi a bar halittar marina a yadda take. Kada a dandatse dan maraki, kada a dandatse dabba, na daga cikin cikar kamalan halittarsa. Da haka Datse wannan mi masa dandaka din kaman canza halittar Allah ce da Allah ya shi ne ce wal amuran nan fa la ghayruna khalqallah. Da dan adam ma fa ana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ha an yuksi ahadun min bani adam. Annabi ya hana a dandatse dan adam. Da ana dan adam ba dandaka sosai ma. Idan ka kawo bawa gidanka, zaka sa shi cikin matanka yana musu aiki. Dan bayan su a da idan sha'awa ta dame suna danna matan masu gida. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai mutanen daɗin sai su dinga zuwa suna dandatse bayin, sai a dandake bawan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda cutar da shi ne wannan dandake shi. Wa hadathani an Malik an Safwan ibn Sulaim annahu balaghahu anna nabiyya qala, annabi ya ce ana wa kafil yatim. Manzo Allah ce ni da mai ɗaukan ɗawainiyan maraya, lahu, wannan marayan nashi ne kenan, kai babansa ne. Malamai suka ce duk wanda yake da uba yana iya samun ladan ɗaukan ɗawainiyan maraya idan uwarsa ta mutu a babin samun ladan tarbiyya, ba ladan ɗaukar ɗawainiyar maraici ba. Mun riƙe wannan abin. Duk yaron da bai balaga ba yana da uba, uwarsa ta mutu, ba maraya ba ne ai. To amma akwai ɓangaren tarbiyya na uwa da yake rasawa. To idan ubansa ya tsaya a kansa, ya bashi nashi ɓangaren a matsayin shi na uba, tarbiyya, ya bashi hanan kenan, ja a jiki da tausiyawa da rarrashi da an gane a irin wanda uwa take wa ɗa. Uba kuma sai wa ɗansa saboda uwan ya abin nan yaron ya rasa uwa, uba yana samun ladan wannan hanan ɗin da yake ba wa yaron. Ko mun gane wannan? Amma ita uwa, idan uban yaro ya mutu bai balaga ba, ko yarinya uban ce mutu bata balaga ba, uwa ta tsaya tsayin daka wajen ba wannan yarinyar kulawa da tarbiyya, ita kuma tana samun ladan ɗaukan ɗawainiyar maraya. Ƙanin uba, idan wansa ya mutu ya bar ɗa, yaron bai balaga ba, ya ɗauki ɗawainiyarsa, yana samun ladan kula da maraya, duk da ciyar da shi wajibi ne akan sa. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce wanda aka musu haihuwa, kai da wanka da ƙaninka, idan ka haifu dukkan wayannan ƴan wannan ka musu haihuwa ne, dan duk kesin yaron yana kansu. Hakan nan kaka, hakan nan baffa, muna ganewa kuwa, dukkan su haihuwa aka musu, da aka ɗawainiyar yaro yana sa su samu lada. Manzo Allah ya ce auli gairihi, ko kuma marayan ba ma naka ba ne, na wani ne. Kamar yanzu a masallacin na ce wani ya mutu ya bar marayu, to sai mu ce to jama'a, wannan karatun namu ga irin taron da muke yi, ya kamata mu dan yi wani asusu duk ƙarshen wata mu dinga kawo 1,000, za a dinga samun nawa? A za a samu 50,000, a za a samu 100,000, a za a samu 200,000. To kun ga ya kamata mu ɗauki ɗawainiyar ƴaƴan wani, mu dinga biya musu kuɗin makaranta, mu dinga musu kaza. Wallahi wani abin zai baka takaici, baya zuwa da safe. Malai sai akwai wani da ya rasu a nan, ya rasu sati 2 mace suna cewa ba su da abincin da za su ci. Mijinta sati 2 da rasuwar shi, wala ce ba su da abincin da za su ci a sati 2 da rasuwar mijin. Ta ce kuma tun ma ba a je ko ina ba abincin da za su ci ya fara fin karfinta kafin ma ta gama ta kaba fa. An gane? To yanzu idan wani sai ɗauke, to na ɗauki ɗawainiyan kaza, na ɗauki ɗawainiyan yaro kaza, na ɗauki ɗawainiyan, in dai ka ɗauki ɗawainiyan shi, manzo Allah yake cewa fil jannati ka hataini. Manzo Allah ya ce ni da wannan mai ɗaukar ɗawainiyan maraya, annabi ya ce haka za mu shiga aljanna. Manzo Allah sai wa ashara, annabi sai ishara bi asbi'aihi, da yatsunsa guda biyu, alwusta wannan ta tsakiya, wallati taliha, da wadda take bin al-ibham, babban yatsa, annabi sai haka. A ruwayar Bukhari wa ashara bis sababati wal wusta, manzo Allah ya nuni da mata tsakiya da wannan da mai binta, wa farraja bainahuma, manzo Allah ya rabe tsakaninsu. Malamai sai suka ce abin da yasa manzo Allah ya raba shine darajar manzo Allah tana sama da darajar ka kai mai ɗaukar ɗawainiyar maraya. Mun gane? Annabi sai haka, ga gidan manzon Allah, ga gidan ka, da haka tsakaninku da manzon Allah akwai tazara amma kaɗan ce. Ibn Battal a cikin sharhin da yawa Bukhari ya ce abin da manzon Allah yake nufi tsakanin shi da manzon Allah a wajen shiga aljanna babu nisa. Annabi yana shiga, shi ma wannan zai biyo bayan shi shiga. Akwai riwayar Abu Ya'la, manzon Allah ya ce ni ne farko wanda zan fara buɗe ƙofar aljanna. Idan na buɗe ƙofar aljanna sai in ga wata mata tana biyo ni a baya kaman za ta wuce gabana ta ma shiga aljannan. Manzo Allah sai ya ce mata ke din waye? Sai ta ce ni ce matar da na haƙura na yi zaman zawarci da in kula da marayuna da mijina ya bar da su, ban yi aure ba har na mutu. Manzo Allah zai ce a to matakin ki kai ki zo ki biyo bayana din, abin da kika yi ya kai ki biyo bayana. An gane? Akwai riwayar Auf ibn Malik ya ce manzo Allah yake ce ana wa mura'atun safa'ul khaddain. Manzo Allah ya ce ni da wata mata mai baƙaƙen kuncina ka hatini fil janna. Manzo Allah ya ce haka miki da ta gidan aljanna. Manzo Allah yake cewa imra'atun zata mansabin wa jamal, mace ce ma abota nasaba, yar wani ce, gata da kyau.
Habisat nafsaha, ta katange kanta, ala yatamaha, dan ta kula da marayunta, hatta matu, har marayun suka mutu gaba ɗaya, ita bata yi aure ba, au banu, ko ta aurar da su. Sai da ta aurar da su gaba ɗaya ce yanzu bari ta yi aure saboda ta kawar da ɗawainiyar wadda yake hannunta. Da haka idan mace ce ba za ta yi aure ba dan ta kula da marayunta, za ta kare kanta. Amma wasu sai ga sun ƙi yin aure amma kuma suna zina. Ita ce ba ta yi auren ba saboda kula da 'ya'yanta, amma za ta fita. Da kai ne muka riƙe su lafiya ko Abdul? Kai ne ba? Gashi na wannan bawan Allah, Allah ya sa ma da ran shi bai mutu ba. Dama ba za ka mutu ba ko? Wala she ka min kesin. Ko aka mutu aka barta da marayu ko? Suna gida ba abincin da za su ci. Ko ita da kishiyarta a gida ɗaya ko? Waye ne muka wannan kamo wani kesin? Cewa wata mata a gidansu ɗaya, ba kai ba ne, da kishiyarta a gida ɗaya take da yarinya, ba abin da za a bata, kishiyar kuma yaranta manya ne suna ciyar da uwarsu, ita kuma amarya ce ɗanta ɗaya take fita take karuwanci dan ta kawo abin da za ta ci, ba kai ba ne? Okay, na manta kenan. To ga yanzu wannan wanda ta aure kenan ai. Idan da mutane yanzu ba su riƙe marayu fa, ba su iyayen wasu. Eh gaskiya, kuma su ma yaran suna da matsala gaskiya. Su ma matan suna ba da gudunmawa. Sai ga a gidanka kuna ta samun matsala da matar akan yaranta. Wani kuma sai ka samu yaran in suka san kai ba ubansu ba ne, sai ba su maka biyayya ba. In ka taba su ka ba ka musu tarbiyya, ce dan kai ba baban ba ne sai kake dukan mu. Eh, ai maganar gaskiya ne.
Mazan ma suna da laifi, sun zama kamar kafa
Yawa, to kaje kun ga mata fafaro mu ai.
Matan su ne ba za su ƙara.
Fafaro eh fa. Oh, matan su ne sun yi yin aure?
Za su ba tafiyan su ɗaya da kafa ruwa.
Eh fa, mata da ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali innaka Hamidum Majid. To Sheikh.